Mutane suka fito domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum a wannan sabuwar shekara da aka shiga, wato 1 ga watan Janairun shekarar 2025. A babban birnin Maiduguri, mun ji ta bakin wasu mutane a game da wannan sabuwar shekara da aka shiga, inda suka taɓo batutuwa da aka fuskanta a ƙasar a shekarar 2024 da ya gabata.
Abubuwan rayuwa dai muna so mu yi sauƙi dai, shine yanzu muna tunanin Allah sa ya yi mana sauƙi a wannan shekaran. Ba abin da mu sadan mai, sadan waye waye, sadan rayuwa duk mun gani. Kawai da sai dai a gode Allah. Wannan fata na wannan shekaran, Allah sa mu ci gaba da alheri, kuma rayuwa ya sauƙi, kowa ya samu sauƙi a rayuwar mu.
Ina godiya ga Allah Ubangiji da ya kawo mu da shekara 2025. Shekaran da ya wuce, a gaskiya mun fuskanta abu dewa, mun sha wahala da gaske. Ruwa ya zo ya ɗauke mu, mun yi wata 2 da wani abu a waje, amma Ubangiji Allah ya taimake mu, ba mu rasa ran mutum ɗaya a tsakaninmu ba. Allah Ubangiji ya taimake mu, muka koma gidajenmu lafiya. Na tuna abu dewa ma, ba ɗaya kawai ba ma. Na tuna ɗaya, 'yata ta yi aure a shekaran da ya wuce. Na biyu kuma, gaskiya jiya jiya wannan Zulum ya je ya gaishe mu, muka ji daɗi, har ya raba mana kuɗi. Fata na, Ubangiji Allah ya taimake mu a wannan shekara har zuwa ƙarshen wannan shekara, 31 ga watan Disamba. Ubangiji Allah ya kai mu lafiya.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mun shiga shekara ta 2025 cikin ikon Allah da kuma umarninsa. Fatanmu dai shine mu ci gaba da samun zaman lafiya da kuma ingantuwan arziki. Kowa yana ji da jikinsa tunda dai gwamnati mai ci a yanzu a ƙarƙashin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tun a ranar da ya kama mulki a nan a farfajiyar filin da aka rantsar da shi, ya ce ya kawar da tallafin man fetur. Tan duk daga nan ne talakan Najeriya ya fara ji a jikin shi. Hatta ma abincin da zai kai bakin salati talaka a Najeriya ya zama mishi abin alaƙaiƙai. Ballantana a yi maganar rashin lafiya, sayan kuɗin magani ko kuma biyan kuɗin makarantar yara. Ubangiji Allah ya ci gaba da wato ba mu sauƙin rayuwa da kuma wadatan abinci, ƙoshin lafiya, inganta zamantakewa, sada zumunci.
Gaskiya abun godiya ne, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan sabon shekara. Ba abun da za mu iya ce mishi sai dai mu nuna mishi godiyarmu da kuma mu yi addu'a Allah ya sa wannan shekara ya zama mana mafi alkhairi a rayuwarmu da al'umma gaba ɗaya na duniya gabaki ɗaya.
Zan ce ma Allah na gode, duk na ga wancan shekara, na ƙara ganin farkon shekara. Ina ma Allah godiya.
Fatan alheri ga ƙasa baki ɗaya, barkanmu da shiga sabuwar shekara ta 2025. Husaina Muhammad, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.